Sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ƴan uwana musulmi, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na kusan ma'anonin sunayenku, wanda ke zuwa muku a shafin Auladus Salihin. Na faɗa muku masu buƙatar su san ma'anan sunayensu sai comment da sunayensu. Cikin yardan Allah, a wanda suka yi comment da sunayensu suna so su san ma'anan sunayensu, za mu fara da su. Za mu fara daga ɓangaren maza. Suna na farko da ke gurina shine Kabir. Kabir na nufin babba kuma ɗaya daga cikin siffofin Allah. Ismail suna na biyu. Sunan annabin Allah ne kuma ɗan Annabi Ibrahim. Na uku, suna na uku Izzuddin, na nufin karamcin addini, wato addinin Musulunci. Suna na huɗu shine Jamal. Jamal na nufin mayalwaci, wato kyakkyawa ko kuma alkhairi. Na biyar, wato na ƙarshe ta ɓangaren maza, shine Umar. Umar na da alaƙa da Amir, a turance prosperous, sannan kuma shine shugaban mumune na biyu. Sai ɓangaren mata. Suna na farko da yake wuri na Afnan. Afnan jam'i ne. Tilon shi na nufin reshe. Suna na biyu Amal. Amal na nufin fata ko kuma jira. Suna na uku Amina. Amina na nufin kariya ko killacacciya. Yana kuma nufin mata mai son zaman lafiya da jituwa. Kuma sunan mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna na huɗu Amina, yana nufin amintacciya. Kenan akwai bambanci tsakanin Amina da Amina. Suna na biyar kuma na ƙarshe Basma. Basma na nufin murmushi. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirye-shiryenmu na yau. Wanda ba su ji sunayensu ba za su iya yin comment da sunan. In Allah ya yarda, a shirinmu na gaba za mu faɗa musu ma'anar sunayensu. Bisalam,